Ana dai wata ga wata. Masu sauraro, za mu so da ku gyara zama tsab domin jin irin furuci da shahararren ɗan gwagwarmayar siyasan nan wanda a kwanakin baya sako ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma Mali da Burkina Faso a gaba, wato Ɗan Bilki Kwamanda. Jim kaɗan dai bayan da sojoji so kwaci ragamar mulkin ƙasashen yankin na AES, inda Ɗan Bilki Kwamandan ya fito yake ragargaza. To fa dai a cikin kwanakin nan alamu suna nuna kan cewa tabbas Ɗan Bilki Kwamanda fa ya fara tuba da kuma neman yafiyan al'ummar Nijar da Mali da Burkina Faso, inda dai za ku je fito ya wasu martani tare kuma da goya wa shugaban ƙasar ta Nijar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani baya, musamman ma dai akan irin zarge-zarge da yake yi wa ƙasar ta Najeriya da kuma gwamnatin Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, da kuma ƙasar ta Faransa. Shi yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, da kuma irin tone-tonen asiri da Ɗan Bilki Kwamanda ya yi akan Faransa da kuma Bola Ahmed Tinubu, da kuma irin zargin da shugaban ƙasar na Nijar yake yi wa ƙasar ta Najeriya da kuma ƙasar ta Faransa. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin da kuma cikakkun bidiyoyin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Ɗan koren Faransa da Amerika. Kusan ɗan koren su ne ma, inda ya yi uwa ya yi makarbiya da su, ya yarda da su. To yanzu gashi wani makirci. An koro Faransa daga Nijar, an koro Amerika daga Nijar, an koro Faransa daga Mali, an koro Faransa daga Burkina. Duka an koro su yanzu, Chad ma ta koro su. Yanzu suna so a ba su waje su zo Najeriya domin su zo su yi su. Kuma idan suka bi suna a Najeriya, karfan kafa ne, domin can da suke shekara da shekaru sun yi maganin 'yan ta'adda a Mali, ƙarya ne. Sun yi maganin 'yan ta'adda a Nijar, ƙarya ne. Sun yi maganin 'yan ta'adda a Burkina, ƙarya ne. Shekara da shekaru kuma muna zargin ma cewa su 'yan ta'addan su suke ba su makamai, suke zuwa suke yaƙar 'yan ƙasar, babu abin da isa ke. Yanzu Chad ma ta koro su. To amma yanzu za su zo Najeriya. Muna kiran gwamnonin Arewa, muna kira ga sarakunan Arewa, muna kira ga limaman Arewa, muna kira ga Ahmad Bola Tinubu, ba mu yadda Amerika ta shigo mana ƙasa da ita da Faransa ba. Domin idan ta shigo ƙasar, babu inda za a ba su bens sai arewacin Najeriya. Kuma arewacin Najeriya daga nan su zo su sake haddasa mana wata fitina, sannan kuma su zo su dinga wa matanmu na musulmi faɗi, domin duk ƙasar da suka zauna sai sun yi faɗan matan musulmi. Kaga kenan dama ana zargin su su ne suka haddasa mana Boko Haram. To yanzu kuma a ce su shigo ƙasarmu a ba su dama, ba za mu yadda ba. Kuma muna kira ga Ahmad Bola Tinubu kan ya je isayar mana da Najeriya ga Amerika da ita da Faransa, saboda dangantakar da take tsakaninsu. Ba mu yadda da wannan ba, kuma mu 'yan arewa ba mu yadda ba. Idan kuma ya ce zai ba su waje, to ba su a ƙasar Yarabawa. Amma mu a arewa ba yanda za a yi waɗanda ba su da ibada, ba sa sallah, su zo su lalata mana matan sunna, ba za mu yadda ba. Kuma su zo su lalata mana tarbiyyar yara. Sannan wannan za su fake da tsaro su ce ai akwai Boko Haram a North East, sannan kuma akwai yan kidnappers a North West. Za su zo su fake da waɗannan su shigo mana ƙasa su zama mana karɓan kafa.
Amma wannan tunanin ku ne ai.
Babu wani tunani, yanzu ana nan shirin da suke yi kenan.
Eh, wai ina nufin inda kake tunanin za a tuttura su.
Wallahi ba abin ba inda za su turo shi irin arewa. Ai su suna ƙaunar ƙasar su, kuma sun san illa America, sun san illa Faransa, ba zai kai su ƙasar su ba. Amma mu nan da ike mun zama juji abin zuba shara, ta fakewa za a yi da cewa mu muke da fitinannu, za a zo a kori 'yan Boko Haram, a kori 'yan kidnappers. Kuma waɗannan mutane suna ɗaya daga cikin waɗanda suke ba waɗannan mutane makami suka gagara, da NIC ɗin nan da wane ne da su 'yan Boko Haram duka, a ina suke samun makami? A ina suka samu tankuna tankuna na yaƙi? Ina suka samu sitinga wacce ake haɗa da ake sa kafada ake harbo jirgin sama?
Duk a wajensu ne. To mu ba mu yadda ba. Mutanen arewa, malamai, ku fito ku faɗa Bola Tinubu gaskiya. Sarakunan gargajiya, ku fito ku faɗa Tinubu gaskiya. Ko kuma gwamnoni, wallahi idan muka ji kun yi shiru, to mun tabbata cewa Bola ya muku albishir, watakila abin da za a samo ɗan sayan garin rogo a wajen Amerika za a kakkasa da ku, ku zo ku cuce mu, ku ci amana ma arewa. Ku sani duk gwamnan da ya ci amana ma arewa, billahi la azimu sai mai rama, kowaye shi, ba za mu bar shi ba.
Gwamnonin nan fa na arewa.
Wannan dai su ne kaɗan daga cikin irin kalamai da wato ɗan gwagwarmayar siyasan nan Ɗan Bilki Kwamanda ya yi akan irin zarge-zarge da ƙasar ta Nijar take yi wa ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai irin yadda Tinubu ke ci gaba da haɗa kai da ƙasar ta Faransa. Inda dai in ba ku manta ba dai a kwanakin baya ƙasar ta Najeriya dai ta amince da ƙasar ta Faransa akan za su shigo Najeriya domin fara haƙar ma'adanai a arewacin ƙasar ta Najeriya, wanda hakan dai bai yi wa 'yan ƙasar ta Najeriya da kuma 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar daɗi ba, inda dubbannin al'umma da dama suka fito suka fara tofa albarkacin bakin su da kuma irin zarge-zarge da shugaban ƙasar na Nijar yake yi wa shugaban ƙasar na Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu gurin haɗa kai da ƙasar ta Faransa domin cutar da ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A halin da ake ciki dai, kalaman da shugaban ƙasar na jamhuriyar Nijar yayi akan zargin da yake yi wa gwamnatin Najeriya, abin fa ya mutsazo a kafafen sada zumunta, musamman ma arewacin ƙasar ta Najeriya, inda dai 'yan kudancin ƙasar ta Najeriya da kuma magoya bayan Tinubu suka fara fitowa suna martani akan cewa kawai kalaman da shugaban ƙasar na Nijar Brigadier Abdurrahman Tchiani yayi kawai yayi haka ne domin ya haddasa kiyayya da kuma gaba a tsakanin shugaban ƙasar na Najeriya da kuma 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya. Kamar yadda hadimin Bola Tinubu a ɓangaren sadarwa da hulɗa da jama'a, wadda ya kira da suna Daniel Bwala, ya yi magana kan zargin Najeriya da Nijar da Najeriya da zargin da Nijar take wa Najeriya. Hadimin shugaban ƙasa a Najeriya Daniel Bwala ya soki shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani kan maganganunsa. Bwala ya ce zargin da shugaba Tchiani ya yi kan Najeriya game da ta'addanci yaudara ce mara tushe, kuma kawai maganganu ne kawai domin ganin an haddasa gaba tsakanin arewacin ƙasar ta Najeriya da kuma Bola Tinubu. Hadimin Bola Tinubu ya faɗi haka ne a cikin wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Twitter wato X a ranar Juma'a 27 ga watan Disamban shekara ta 2024. A martaninsa, Bwala ya bayyana zargin a matsayin makirci don haddasa rikici da haddasa gaba a Najeriya. Ya ce an kawo wannan magana ne domin haddasa gaba tsakanin 'yan arewa da kuma gwamnatin Bola Tinubu. Ya ce, na ci karo da wani bidiyo daga shugaban sojan Nijar, makirci ne mara tushe wanda ke ƙoƙarin haddasa gaba a Najeriya. Bayanan nasa ya fito ne daga yanayin da ba shi da mafita kan matsalolin tattalin arziki a ƙasarsa, kuma yanzu kuma ya juya masa baya. Wataƙila yana haɗa kai da wasu 'yan siyasa a Najeriya, ba za ka sani ba, amma gaba ɗaya manufar ita ce haifar da rikici da gaba a arewa kan shugaban ƙasa. Kamar yadda Daniel Bwala ya bayyana cewa Najeriya tana taka rawa mai muhimmanci a yankin Afirka ta Yamma wajen bunƙasa kyakkyawar dangantaka da maƙwabtanta. Don haka kalaman da shugaban ƙasar na Nijar yake yi kawai ƙanzon kurege ne, kuma yana so ne ya haddasa fitina da kuma gaba tsakanin arewacin ƙasar ta Najeriya da kuma Bola Tinubu. Don haka maganar ma dai akwai irin yadda ake kafa sansanin ta'addanci wanda kuma gwamnatin Najeriya ta san da ita, wannan kawai da zance ne na sauƙi furutu. Kuma kazalika kalaman na Abdurrahman Tchiani kalamai ne wanda ba su dace ya fito ya dinga bayyanawa ba. Inda ma gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta musanta zargin da Nijar ta yi na cewa an haɗa baki da ita wajen ƙoƙarin jefa hargitsi a cikin ƙasar. Zarge-zargen da gwamnatin sojin Nijar ta yi wa Najeriya ya tayar da ƙura bayan shugaban Janar Abdurrahman Tchiani da zargin Najeriya ta karɓi kwangilar lalata ƙasarsa. Tun a ranar Alhamis da labarin ya fita, mukarraban gwamnatin Bola Ahmed Tinubu suka riƙa ƙaryata zargin tare da jaddada matsayar Najeriya na yaƙi da ta'addanci. BBC Hausa ta rawaito mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro wato Malam Nuhu Ribadu shi ma ya bayyana mamakin irin girman zargin da Nijar ta fito duniya ta yi wa Najeriya. Inda mashawarcin Tinubu ya bayyana mamakin yadda shugaban Nijar ya zargi Najeriya da haɗa kai da Faransa domin jefa hargitsi a cikin Nijar. Nuhu Ribadu ya ce, abin ya zo mana da tayar da hankali da mamaki da mai girma shugaban Nijar ya faɗa ba ta da tushe ba gaskiya. Najeriya ba za ta taɓa yi wa Nijar zagon ƙasa ba. Najeriya ba za ta taɓa yadda masifa ta faɗa wa Nijar ba. Najeriya ba ta da fitina ko rashin zaman lafiya da makwabtanmu. Dukanmu muna zaune lafiya da Kamaru, muna zaman lafiya da Chadi, muna zaman lafiya da Benin. Ya za a ce kuma mun samu matsala da Nijar ta ina? Kamar yadda Nuhu Ribadu mai ba shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu shawara kan harkar tsaro yayi akan cewa tabbas maganganun da Abdurrahman Tchiani yayi maganganu ne kawai wanda ba su da tushe ballatana ma asali. Gwamnatin Najeriya ta ce babu gaskiya a cikin zargin da Nijar ke yi mata na ba sojojin Faransa mafaka domin a samu damar yakarta da kuma jefa mata hargitsitsi. Najeriya ba ta da wani tarihi na ba wa ƙasashen waje dama su zo su zauna a ƙasarta. Ingila da kanta da suka yi mana mulkin mallaka ba su taɓa ko sau ɗaya su ce za su kawo mana sojojinsu su zauna ba, kamar yadda Nuhu Ribadu ya faɗa. Ya ƙara da cewa Amurka babu yadda bata yi ba ita ma ta kawo sojojinta, amma mun ƙi, ba mu yadda ba. Daga baya suka je wajen Nijar, Nijar ta ba su dama kafin daga baya so kore su. Ya ce bai dace saboda Nijar na faɗa da Faransa ya zama dole sai ƙasar nan ta shiga takun saka da ƙasar ba. Ya ce bai kamata din ƙasar ta Nijar tana faɗa da Faransa kuma ta ringa tunanin akan cewa kamar Najeriya tana ba wa ƙasar ta Faransa dama domin cin dunduniyarta ko kuma domin yaƙanta ba. Abdurrahman Tchiani dai ya bayyana cewa ya yi zargin akan cewa yanzu haka Faransa da Isuwa sun rantaba hannu akan wata yarjejeniya domin kafa 'yan tada ƙayan baya ta Lakurawa a wasu sassan Najeriya domin sauƙaƙa kai musu farmaki, inda ƙungiyar ISWAP na 'yan ta'addancin ta Boko Haramun da kuma Faransa suka sanya hannu za su samar da 'yan tada ƙayan baya ta Lakurawa, kuma a arewacin ƙasar ta Najeriya aka kafa sansani a gaba an san ƙauyen, amma kuma gwamnatin Najeriya har yanzu ta ƙi ta ɗauki matakan da suka dace. Wannan zargin da ya gagaru matuƙar ta da zuwa kafafen sada zumunta da kuma irin zarge-zarge irin yadda Tinubu ke ci gaba da ƙara kulla kyakkyawan alaƙa da ƙasar ta Faransa, inda 'yan arewacin Najeriya suka fara zargi akan cewa idan babu rami me ya kawo rami? Me yasa Tinubu yana ganin ƙasashe da dama suna koran Faransa, shi me zai sa zai ce zai rungume Faransa? Dole ne fa 'yan Nijar sai zargi. Don haka kamata yi Tinubu ya fito ya bayyana da bakinsa, ya yi cikakken bayani kamar yadda Abdurrahman Tchiani shi ma ya yi bayani, ya yi wa 'yan ƙasa bayani domin 'yan ƙasa su ji su gamsu, ba wai a tsaya a ta soki burutsu hadimansa su fito suna ta kare shi ba. Shi ya kamata ya fito ya yi bayani, cikakken bayani yadda 'yan ƙasa za su gamsu, ko kuma a haɗa su muƙabala a tambaye juna akan wannan zarge-zarge da ake yi wa junan.